Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel ta Sharifawa Tech. A cikin yardar Allah, yau mun kawo muku a bayani ne sakamakon bincike da muka yi akan token mai suna a PSG Fan Token, wato token na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da take a ƙasar Faransa. Kamar yadda kowa ya sani ne cewa a kwanan nan shahararren ɗan wasan nan na a duniya, wato Lionel Messi, ya koma a wannan ƙungiya ta Paris Saint-Germain. To wannan bidiyo zai yi bayani ne saboda alaƙar da shi komawar wannan shahararren ɗan wasa mai suna Lionel Messi take da ita da kuma a tashin a farashin wannan a fan token na a PSG ga 'yan kasuwar a cryptocurrency. To abin da wannan bidiyo ya ƙunsa kenan, muna fatan za a biyo mu tun daga farko har ƙarshe don a amfana da waɗannan bayanai. Kamar yadda aka sani dai, a harkar cryptocurrency yanzu tana mamaye a duniya. Alal misali, za a same ta a fannoni daban-daban kamar na ilimi, lafiya, aikin noma, to ita ma harkar wasanni ba a bar ta a baya ba. A manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama a duniya duk suna da wannan token wanda suke amfani da shi ta hanyoyi daban-daban. Misali, a clubs kamar su AS Roma, a FC Barcelona, a Juventus, AC Milan duk suna da wannan token. To kwanan nan ma bayanai suna nuna cewa club ɗin nan na Arsenal shi ma da ke ƙasar Ingila ya yi niyya, ya ɗau ɗamara zai ƙaddamar da nasa token ɗin a kwanan nan. To shi dai wannan a bidiyo zai tsaya ne ya yi bayani akan shi wannan a PSG Fan Token sakamakon a hijira ko kuma ƙaura da shahararren ɗan wasan duniya Lionel Messi ya yi daga club ɗin Barcelona zuwa a PSG. Za mu yi muku bayani ne akan alaƙarsa da kuma tashin farashin a shi wannan token a duniya gaba ɗaya saboda muhimmancin da wannan ɗan wasa yake da shi a harkar ƙwallon ƙafa ta duniya. To bari mu ɗan fara kawo muku bayanai akan shi a wannan token. Kamar yadda ake gani yanzu, idan mun yi ƙasa nan gurin, ga guri nan an rubuta info, ma'ana zai baka information ne shi akan wannan token na PSG. Ga shi nan, nan ga logon sa nan. To nan an saka rank, ga shi nan an saka shine na 459 a duniya by market a ɗari huɗu, yes, 459 by market cap kenan. A shi kuma wannan market cap ɗin, value ɗin in US dollar shine 57,357,186. A shine market cap ɗinsa kenan, ma'ana darajarsa a dala kenan. A circulation supply ga shi nan shine 1,288,396. Maximum supply ɗinsa shine a 20 miliyan, wato miliyan 20. Total supply shi ma a 20 miliyan, miliyan 20. To wannan kenan. Kuma shi wannan token na PSG ana samun sa a exchange daban-daban har kusan guda 10. Duk wanda ya duba CoinGecko zai ga wannan exchange ɗin daban-daban. Amma nan tunda muna Binance ne, kamar yadda aka sani kowa kusan kowa ya fi a sanin amfani Binance, to da amfani ita shi sa muka zaɓi mu kawo muku bayanin ta amfani da Binance. Yanzu farashinsa a duk lokacin da muke muku wannan bidiyo shine wajen a dala 42.3 da wani abu. Ga shi nan ko ɗigo huɗu, yana caccanjawa, ya danganta. Wannan shine ke daidai da kuɗin Najeriya wajen naira 19,600 da wani abu. Ga shi nan a nan ƙasa. To ga shi nan kuma da aka muka yi sama nan ga high, abin da yake nufi a shine misali a farashin da ya kai mafi ƙololuwa a cikin awa 24 sai da ya kai wajen dala 61 da wani abu. Low kuma sai da ya zo wajen a dala 42 da ɗigo sifili. Ga shi nan a nan ƙasa. To wannan shine abin da yake nuna. Nan kuma ga volume na trade volume kenan in dala, shine sai da ya kai wajen misali a dala miliyan 328.3 da wani abu. To nan kuma ga shi ma volume ɗin shi kuma in PSG token ɗin wajen a dala miliyan 6.4, shi ma ga shi nan. To Wannan kenan. Wannan shine kaɗan daga bayanan shi wannan token. To na san masu sauraro za su so su san cewa menene use case ɗinsa, misali a ina ake amfani da wannan token na PSG. To shi wannan token na PSG ɗin ana amfani da shi ne don ya ba wa fans, ma'ana magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a duniya, damar su a taking part, ko kuma mu ce misali participation in decision making process na wannan club, ma'ana damar bayyana ra'ayinsu akan wani hukunci da shi wannan club nasu zai yanke akan wasu abubuwa da suka shafe shi. Alal misali, akwai wani website wanda suna da application wanda ake kira da Socios. To shi a wannan application ɗin a nan ne mutum yake da damar idan yana da shi wannan token na PSG da sauransu, zai iya misali kamar a ce zaɓe ne, kamar voting haka misali. To yana da damar cewa idan club ɗin zai yanke wata shawara, to wannan mallakar wannan token ɗin su a gurin su magoya bayan da suke can Turai ɗin yawanci, to wannan ne yake ba su damar su yi wannan zaɓen. Kamar mu anan ne misali a ce kamar a ce kana da ƙuri'a kamar ballot paper. To wannan ƙuri'ar taka ita za ta baka dama ka zaɓi a wani shugaba. To wannan yawan ƙuri'ar da mutane suka jefa wa wannan ɗan takara na siyasa, to shine zai ba shi damar a cin wannan kujera, ko kuma me idan bai samu ƙuri'a da yawa ba, shine zai ba shi me rashin damar cin wannan kujera. To kamar haka abin yake a kasancewa. Shine amfanin shi a wannan token da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa suke fitowa da shi. Yanzu bari mu ɗan yi minimizing daga nan ɗin, mu je mu nuna muku shi yanda wannan website yake a kasancewa. Gashi nan yanzu mun dawo, bari ku gani. Sunan website ɗin socios.com. Shi an yi shi ne musamman saboda wannan kulabluka na ƙwallon ƙafa, don kamar platform ne wanda yake ba magoya bayan su damar yin wannan, suna kiransa da poll ko kuma opinion poll. To gashi daga nan za ku gani misali, gashi nan duk ga su nan su kulablukan da suke da shi. To mutum yana da damar shi idan suka ba da wannan damar, shi ma ya bayyana ra'ayinsa akan wani decision da za su yanke, ma'ana wani hukunci da za su yanke kenan. To yanzu ga misalin nan mun shigo duk nan gurin, misali a wayannan kamar decision ɗin ne da mutum idan yana da su wayannan a wannan token, ya danganta da na club ɗin da mutum yake goyon baya. To shi za ka mallaka, shi ne zai baka damar ka yi wannan kamar zaɓen haka ko kuma ka jefa ƙuri'arka a kai. Yawanci misali za a iya cewa kamar yadda na gani yanzu na karanta a nan ɗin, na ga cewa akwai wani club da yake so zai ba magoya bayansa damar su bayyana ra'ayinsu akan yanda design na stadium zai kasance. Misali akwai wannan ƙofar da ake shiga yayin da aka yi half time don 'yan wasa su je su canza kaya, ko kuma yayin da suka fito za a fara wasa. To wani club zai sake ta. To shine aka ga zaɓi na an bayar, kamar misali wannan gashi a nan kamar yadda kuke gani. To wannan haka misali, to sai ake tambayar su ya suke so design ɗin ya kasance a matsayin su na magoya baya. To akwai kuma wanda na gani misali sun ce a gaya musu misali sun ba da dama a zaɓa tsakanin motto for dressing room ɗinsu, ma'ana inda 'yan wasan su suke canja kaya, suke sa kayan wasa, to wane take za a sa masa. To shi duk wannan irin waɗannan, ko kuma na ga wasu za su saka sunan wani tsohon ɗan wasan su shahararre. To sun ba da damar a zaɓa a ciki wane ɗan wasa ne ya kamata a sanya masa suna na filin training inda suke training, suke atisaye. To duk waɗannan shine amfanin irin wannan tokens na club ɗin ƙwallon ƙafa. Nan muka danna nan za ku gan su da yawa. To gashi nan duk waɗannan ga su nan, ga na Barcelona nan, nan ga shi na Paris Saint-Germain nan, ga na AC Milan, ga na AS Roma. To duk ga su nan a club ƙwallon ƙafan, duk ga su nan wayannan duk suna da su, duk suna da su, duk wayannan duk suna da su. To kamar yadda muka gaya muku, ga na Arsenal shi ma yana kan hanya, shi ba a ƙaddamar da shi ba, amma an ce kwanan nan za a ƙaddamar da shi. To wannan duk ta haka ake amfani da shi wannan website na Socios ko kuma application. Amma mu yanzu wannan ba wannan ne ya dame mu ba, tunda mu kawai kasuwancin a cryptocurrency muke yi. To kawai abin da ya dame mu shine ya za a samu riba kuma a kaucewa asara a harkar cryptocurrency. To wannan kenan. To shi wannan token na PSG, wane dalilai ne suke sawa suke nuna cewa me za a samu riba da shi ko kuma zai tashi? To, dalili na farko shine, kamar yadda muka fara bayyana muku a farko, sanin kowa ne cewa a shahararren ɗan wasan nan na ƙwallon ƙafa na duniya, wato Lionel Messi, ɗan ƙasar Argentina kuma tsohon ɗan wasan a kulob ɗin Barcelona, ya bar wannan kulob nasa na Barcelona ya koma shi wannan a kulob na PSG, wato a Paris Saint-Germain. To, shi wannan ɗan wasa dai, kamar yadda kowa ya sani, a shahararre ne a duniya, tunda wasu ma suna ganin cewa kusan a yanzu dai shine ɗan wasa na ɗaya in dai a fannin a ƙwallon ƙafa ne, tunda yana da wannan lambar ta da ake cewa Ballon d'Or, wato wacce take nuna cewa wanda mutumin da ya fi kusan a ce shahara a fannin ƙwallon ƙafa, har wajen guda shida, wanda wasu suna sa ran ma wannan shekarar ma shine zai lashe ta bakwai ɗin. To, shi wannan tasirinsa, tunda ya koma shi a wannan kulob na PSG, to ana tunanin me shi kulob ɗin zai ƙara samun yawan me magoya baya wanda za su dinga a bibiyarsa. Kamar bara mu ba da misalin da za a gane, kamar mu a nan ne misali a ce wani ɗan shahararren ɗan siyasa ya bar jam'iyyarsa ya koma wata jam'iyya. To, dama akwai mutanen da su ba wai suna zaune ne a wannan jam'iyya da ya bari ba ne saboda a ita ainihin aƙidan jam'iyyar, a'a, kawai suna zaune ne saboda shi soyayyarsu da ƙaunarsu da wannan mutumin. Yayin da ya tashi daga wannan jam'iyyar, to duk zai ebi waɗannan mutanen ne ya koma cikin wannan sabuwar jam'iyyar da ya koma. To, shi ma a ƙwallon ƙafa ma abin akwai kamar haka ne. Akwai wanda su suna yin Barcelona ne saboda kawai Messi. Tunda yanzu a Messi ɗin nan ya bar a Barcelona ya koma PSG, to duk za su mai da goyon bayan su ga wannan a club na PSG. To, shi kuma wannan shine zai ƙara jan hankalin mutane kan wannan a token nasu na shi a PSG ɗin, mutane su dinga a siyansa sosai da sosai, a musamman a lokacin da za a yi wasa. To, abu na gaba kuma shine shi wannan ɗan wasa, bayan farin jini da kuma iya ƙwallon ƙafa da yake a ita a duniya, yana da yawan magoya baya a dukkanin a sassan a duniya. Kamar a misali a Afirka, a Europe ɗin, a Asia, a Latin America, yana da mai yawan magoya baya. Kuma shi ita harkar cryptocurrency yanzu ta mamaye duniya. To, wannan ma zai ƙara mai fito da farin jini na shi wannan club da kuma token ɗinsa mai suna a PSG a fan token, a sakamakon shi wannan farin jini na wannan ɗan wasa. Ma'ana yana da farin jini a tsakanin masu bibiyar ƙwallon ƙafa. To, shi kuma token, shi kuma wannan farin jinin nasa shine zai ƙara wa shi kuma mai cryptocurrency na kamfanin a shi wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa mai suna PSG shi ma mai farin jini. Saboda zuwansa shine kamar yadda na baku misali da shi, kamar a ce ɗan siyasa ne ya tashi da wata jam'iyya ya koma wata jam'iyya, to zai tafi da magoya baya ne da yawa. To, abu na gaba kuma, shi dai wannan ɗan wasa har ila yau idan ya koma a wannan club na PSG, ko da daman tuntuni ya koma ma a jiya kenan a 10 ga wata, inda ya sa hannu na yarjejeniya cewa zai musu a shekara 2. To, daman tuntuni ya koma. To, kuma wasu kuma zai bashi, zai haɗu da mai sauran manyan 'yan wasa wanda ake ganin su ma yanzu ludayinsu yana kan dawo a duniya. Misali, an san cewa a shi wannan club na PSG shi ne yake da wannan ɗan wasan da ake kira da Neymar Junior, wato lamba 10 ƙasar Brazil, shi ma kuma a shahararre ne a fannin ƙwallon ƙafa. Haka nan akwai William Mbappe, wanda shi ne lamba 10 na ƙasar Faransa, shi ma dai mai shahararren ɗan wasa ne a duniya. Akwai kuma irin su a Di Maria da kuma a Ramos, shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa nan na baya na club ɗin Real Madrid, wanda shi ma yanzu ya koma ɗan ƙasar Spain kuma, wanda shi ma yanzu ya koma a wannan club na PSG. To, duk wannan ake ganin wannan abubuwan ya za su tattaru su ƙara a sa wa shi wannan club na PSG a farin jini ta goma shi da kuma a samun magoya baya, wanda duk wannan shine zai ba wa shi wannan token nasu ƙarin farin jini da kuma mai masu saya 'yan kasuwa. To, shi kansa wannan league na ƙasar Faransa, wato Ligue 1, zai ƙara samun tagomashi da armashi a duniya. Duk da ana cewa misali Premier League na ƙasar Ingila shine ya fi kowanne a league yawan magoya baya da farin jini. To, shi zuwan wannan ɗan wasa Messi, tabbas a league ɗin ƙasar Faransa, wato Ligue 1, zai ƙara samun a tagomashi, saboda zai ƙara samun yawan masu a kallonsa saboda farin jini na a wannan shahararren ɗan wasa mai suna Messi. Kowa zai zo ya kalle shi, Ya kalli yadda yake wasa, saboda yawan magoya baya da kuma ƙwarewar da duniya ta tabbatar yana da ita a fannin ƙwallon ƙafa. To mu yanzu a damuwar mu shine duk ba wannan muke dubawa ba cewa ya abin zai kasance wasansa a can, a'a, tunda su suna da token shi club ɗin na a PSG, a PSG Fan Token, kamar mu tunda mu kasuwanci ake na a cryptocurrency, to shine abin la'akari. An yi wannan bidiyo ne don a faɗakar da jama'a cewa me yana da kyau su saka ido akan wannan token na PSG. Alal misali, yanzu ga shi yana a kan dala 42 ne. To dalilin zuwan Messi nan sai da farashinsa ya ƙaru da wajen kaso 40%. Ba wasan za a yi ba komai ba, a'a, kawai saboda tun ma kafin abin ya tabbata ana jin jita-jita cewa me zai zo zai zo, sai da ya kai wajen me dala 60 da wani abu saboda me shi a zuwan Messi ɗin a jiya kenan. To yanzu kuma tunda abin ya wuce, an tabbatar da ya zo ɗin, to gashi mutane sun fara sayarwa, ya fara sauka. To gashi yanzu har ya zo ma dala 59 a high kenan, a 24 hour high ya zo dala 59. To yanzu kuma farashinsa shine me dala 42, wanda shine yake daidai da 19,000 da wani abu. To yanzu abin da ake so mutane su lura da shi shine, alal misali, mutum zai iya sayan wannan token na PSG don ya holding ɗinsa, saboda duk a sanda su wannan club na PSG za su yi wasan farko, to za a samu makallata da yawa da magoya baya wanda za su sayi wannan PSG Fan Token. To wannan shi kuma shine me, saboda shi wasan Messi na farko kowa zai zo zai so ya kalla ga yadda abin zai kasance. To saboda musamman yadda muka gaya muku cewa me zai haɗu da shahararrun 'yan wasa wanda ake ganin a club ɗin zai ƙara zafi, ƙwarewarsa kuma za ta ƙara fitowa. To wannan ne zai sa shi, wannan dalilan zai saka shi wannan a token na PSG ya tashi, ya tashin gwauron zabi sosai da sosai. To shine muke faɗakar da mutane cewa yana da kyau 'yan kasuwar cryptocurrency su saka ido sosai da sosai, su lura. Duk wanda yake ganin cewa yana da hali, to gaskiya yana da kyau ya mallaki wannan a token na PSG, ko dai ya mallaki yanzu, kuma a'a, ana sa ran ma zai ci gaba da mai faɗuwa daga wannan farashin da yake na yanzu na dala 42 ya je har ƙasa da haka ma, misali dala 30 ko kuma dala 20 da wani abu. To duk sanda ka kai lokacin wannan yayi maka zaka iya sayan sa haka, to sai ka siya ka ajiye, saboda kai tanadin nan gaba idan misali a farashin sa ya ɗaga, musamman lokacin da za su yi wani wasa, to kai kuma me a sai ka siyar. Yanzu ba sai lalle sai ka siya ba, amma me ka saka masa ido ka ga sanda yake faɗuwar, yake faɗuwar, yake faɗuwar. In ka ga yayi faɗuwar da kai kake ganin yayi maka, to kawai sai ka siya sai ka bar shi. Duk lokacin da suka yi wasan ko kuma kafin a su yi wasan, yawanci za ku ga misali a ce ko ana sauran kwana a biyu a wasan ko sauran kwana ɗaya, za ku ga misali farashin yana ta tashi, yana ta tashi. To da an fara yin wasan ko kuma kafin a fara ma, in ka kai ka gamsu da ribar da ka samu, to sai ka siyar. To shi sa muka yi wannan bidiyon don mu a faɗakar da mutane. Yanzu abin da ake nema shine kowa ya sa ido a bibiyi a wannan token na Paris Saint-Germain, idan ganin a da tashinsa da saukarsa. Idan ya ƙasa kaga cewa za ka iya sayan sa a wani lokacin, sai ka siya. To kuma sanda za su yi wasan farko, saboda shi a shaharar wannan ɗan wasa, to nan ake sa ran za a samu riba mai yawa. Shi daman wannan token na PSG gaskiya kusan token ne ɗan alƙawari, saboda in dai PSG za su yi wasa tabbas yana tashi kuma yana ba mutane riba sosai da sosai. To yanzu zai ƙara samun tagomashi ne sakamakon zuwan shi wannan shahararren ɗan wasa a Lionel Messi, wanda duniya ta yi da cewa tabbas gwani ne shi a fagen ƙwallon ƙafa. To yanzu kusan ana tunanin ribar da ake samu a baya za ta ninka fiye da wacce ake samu ɗin a saboda a shahararsa da muhimmancinsa a wannan fage na ƙwallon ƙafa. To shine yake da kyau mutane su sa ido, su lura, su dinga bibiya, su ga ya yanayin a shi wannan a faɗuwa da tashin a farashi na a token ɗin PSG yake, musamman a yanzu da ba a fara wata gasa ba. Alal misali a ce a tun yanzu ba a fara Champions League ba, to kafin a yi wannan mutum ya kasance yana da ilimin cewa ga yadda abin yake a kasancewa. Kada a ce misali sai kasuwar ta tushe lokacin ya zo kuma sai za ka fara tunanin sai a'a, tun yanzu idan kana da hali za ka iya yin siye shi ka yi holding duk lokacin da ya baka ribar da ka gamsu da ita, ko lokacin da za su fara wasan ne haka, ko dai inda dai kanke hukunci, to sai ka siyar. Shine amfanin wannan bidiyo. Muna fata an amfana, kuma wanda suka samu damar wannan kallon wannan bidiyo za su yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su gani su amfana. Wanda wannan ne zuwansu na farko kuma, yana da kyau su yi subscribe, su danna ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.